Barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da haɗuwa a cikin wani sabon bidiyo na yau Laraba mai taken tsintuwa, hukuncin tsintuwa a shari'ar Musulunci. Tsintuwa. Menene tsintuwa? Menene hukunce-hukuncen tsintuwa? Wato mutum ya jefar da abu ko abu ya faɗi sai wani ya zo ya ɗauka. Duka dai a cikin lecture tamu ta wannan ranar Laraba. Abin da ya sa muka zaɓi wannan saboda harkar ɓace-ɓace ya yi yawa yanzu a hannun mutane. Wannan ya jefar da waya, wannan ya jefar da jeka, wannan ya jefar da kuɗi, wannan ya jefar da menene. To menene hukuncin tsintuwa? Da yake mun gaya muku za mu zaɓo muku ne darussa daban-daban kuma masu amfani saboda rayuwarmu ta yau da kullum. Watan nesa-nesa ga abubuwa masu jayayya. Sai yasa muke kawo abubuwan da kowa ya san su kuma kowa ya yarda da su. Duk darussan da muke na ranar Laraba, kaga satin da muka wuce mun yi magana akan kyauta da hukuncin kyauta da abubuwan da suka ta'allaka ga kyauta. A baya mun yi wasu darussa, to yanzu muna da darasi akan tsintuwa. Menene tsintuwa? Menene hukuncin tsintuwa? Tsintuwa ina nufin ko menene aka tsinta, menene hukuncin shari'ar Musulunci a kansa? Misali, kayi tsintuwar kuɗi ko kayi tsintuwar waya, menene hukuncin shari'ar Musulunci akan wannan tsintuwar da ka yi? To shine za mu karanta a wannan lecture tamu ta yau Laraba 20 ga watan Rabi'u Sani, wanda ya yi Rabi'ul Jumadal Ula na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan 12 na shekara ta 2020. Insha Allah abinda za mu tattauna kenan a cikinsa. To abinda ake kira tsintuwa, kamar yadda muka sani, komi a addinin Musulunci yana da hukunci. Komi, daidaita da tsarki, daidaita da cin abinci, daidaita da shiga gida ko shiga masallaci, komi yana da hukuncinsa. Addinin Musulunci ɗaya yake da irin waɗanga abubuwa. Wannan hukunce-hukunci ya tsara rayuwar musulmi yadda za ta zama. Sai dai ya rage ga musulmi shi ya bi rayuwar Musulunci ko ya bi rayuwar shashanci, to wannan ya rage a wurinsa. Amma dai Musulunci ya tsara mishi rayuwa mai kyau. Mun gane ko? To abin da ake kira tsintuwa shine akhdhu shay min al-ard. Akhdhu shay min al-ard malan kana aw ghayruhu. Wato mutum ya ga abu kawai ƙasa sai ya ɗauka, shi ake kira tsintuwa. Ka ga abu kawai a ƙasa sai ka ɗauka, ila wani ya jefar da shi ko kuma abun ya faɗi ta jikin wani ko ta hannun wani, to shi ake kira tsintuwa a luga, kuma haka yake, shine tsintuwa ɗin. Amma a shari'a abin da ake kira tsintuwa shine almalu ad-da'i, almal ad-da'i min rabbihi yaltaqituhu ghayruhu, ko kuma wasu na cewa ash-shay'u allazi yajiduhu al-mar mulqan fayakhudhuhu amanatan, ay bi qasdi raddihi aw istihlaki. Wato ga shari'a abinda ake nufi da tsuntuwa shine dukiya ko abin dukiya wanda kawai kana tafiya kai kicibir da wani abu, ko kuɗi ko waya ko jaka ko dabba ko tufafi ko menene ka gani bisa hanya, to sai ka ɗauki wannan abu, to shi ake kiran abin tsintuwa. Ka ɗauke shi kuma da sunan amana, watan za ka mayar da shi, ko kuma in ka yi amfani da shi za ka biya duk mai shi. To wannan abun da ka ɗauka menene hukuncinsa yanzu? Sannan kai da ka ɗauka menene hukuncinka? To abun da za mu bayani kenan a cikin wannan darasin namu. To kamar yadda muka ce tsintuwa, muka yi bayanin abun da a tsintuwa shine mutum ya ga abu a ƙasa ba na kowa ba, kowa kusa ba, wani ya aje ba, banda abun da wani ya aje.
Kawai mutum ya aje abin sai ka ce kayi tsintuwa, kayi sata ne. Tsintuwa abin da ba kowa kusa, kawai wani ya jefar, ko ga wasu kusan da Allah wa ya jefar da abin, ba namu ba ne, kila masu wucewa suka jefar da shi. To shi ake nufi da tsintuwa. Kuma tsintuwa ina nufin koda ta mutum ne, domin wasu na tsintuwar jirajirai aiko sau da yawa kake jin an yi tsintuwar jariri, jinjirai haka ana tsintuwarsu. Wata ta je ta haihu ta yi abin kunyar duniya, sai ta je ta jefar, sai wani kawai ya tsintuwa, ko a bola, a wurin zubar da shara, ko a asibiti, ko a masallaci, kawai sai su jefar. Kawai sai wani ya je ya kuka, kawai sai ya je ya taba, sai ga aje jinjirin yaro ne aka jefar da shi. To yayi tsintuwar yaro kenan. Mun gane ko? To wannan hukunce hukuncen su ne za mu duba. To raukana da shagala wato ɗabi'a ce ta bil adamu tun tun tuntuni, ba mu ɗai ba ne. Ka jefar da abu, ka manta da abu ya faɗi, ba wannan sakacin al'ada ce ta mutum ko ina yake. To sai sa musulunci ya sa hukunce-hukunce akan wannan al'ada ɗin. Da hukuncin tsintuwa shine halaliya in ba a Makka ba ne. In ba a Makka ba ne. Halal ne in ka ga tsintuwa, in dai kana da niyya, kana da amana, kana da imanin sanarwa da mayar mai shi, to halal ne ka ɗauka. Amma in baka da imani, baka da mayarwa, kai ka mayar da abun dukiyarka, wannan ba za ka ɗauka ba. Ka bari mai imani ya zo sai ya ɗauka, sai ya je ya sanarwa, ko ya je ya bayar da shi ga hukuma mafi kusa a wannan wuri ɗin. Ko misali akwai masallaci, ko akwai wakilin kasuwa, ko wakilin tasha, sai ya bayar, ko ya bayar gidan mai anguwa, ko ya bayar gidan sarki, ko ya bayar a kotu kai tsaye. In yayi haka to ya ɗauke amanarsa. Ko kuma shi ya aje abin in mai amana ne, ya aje ya sanar har zuwa shekara ɗaya. Ya sanar yana bayanin na mai kaza, wa kaza ne ya faɗi, wa ya ɓatar da kaza, amma ba zai ba da sifa ta duka ba. Zai ba da dai wata sifofin da lalle lalle wanda abin nashi ya ɓata in ya ji zai ɗago zai gano. Mun gane ko? Zai ba da sifa haka dai wadda ba kowa zai gane ba. In ka ba da sifa duka duka, kaga kowa zai zo ya ce kaza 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 ai nauni. So kaga ba yadda za ka yi sai ka bashi, domin kai ka faɗi yadda ake ganowa. Amma shi mai abu da faɗin sifa ɗaya cikin goman kayansa zai gane ce eh nauni, akwai kaza, sai ya ƙara maka akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Mun gane ko? Saboda haka in an gani alhamdulillah sai a bashi abin shi. Yadda za a yi sanarwar shine, a satin farko da mutum ya yi tsintuwa zai yi sanarwa sau biyu a wannan sati ɗin, a kusan inda ya ga abun. Misali ya wuce a titin nan ko a masallacin nan sai ya tsintuwa, to Allah cikin satin nan ya zo ya yi sanarwa sau biyu at least. Ya sanar, ya sanar, ya sanar, wani sati haka ya sanar, ya sanar har wannan wata ya ƙare. In ya ƙare kowane wata sai ya sanar sau ɗaya har shekara ɗaya, wata 12 kenan. To in ya sanar alhamdulillah, mai shi bai zo ba, to yana da dama ya yi amfani da abin da ya tsintuwa. Amma shi kansa ko ya yi sarka ko ya yi amfani da shi. Amma in mai shi ya zo to zai biya shi. Ko yaushe mai abin ya bayyana ya ce ai kaza naune, na ji sanarwa an ce kai kai sanarwa kaza da kaza da daɗewa, amma ban samu gane ka ko ban samu ganin ka ba sai yanzu. To za ka biya shi abin shi in abun baya nan, in kuma abun yana nan sai ka ɗauko ka ba shi abin shi. Wannan shine amana, kuma shine abun da shari'a ta shata ga duk wanda ya tsintuwa. Duk wanda ya tsintuwa, komi ka yi tsintuwa. Amma in abu ne ɗan kaɗan, kamar ka yi tsintuwar naira 20, naira 10, naira 50, to wannan babu damuwa, kana iya kai sarka da ita ko kuma kana iya kai amfani da ita. Abu ɗan kaɗan kenan. Kamar yadda aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya cinci wata dabino a'ira, batacciyar dabino, kawai sai ya ɗauka sai ba almajiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga tsintuwa baya ci, saboda yana gudun abun ya kasance sadaka ce. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sarka ko kusa, baya cin sadaka ko kusa, baya amfani da ita, saboda sai ba almajiri. Da saboda haka in abu ɗan kaɗan ne ba laifi ka ɗauka ka yi amfani da shi, ko kuma ka ba almajiri shi, shi kenan ka huta. Wannan shine hukunci. Amma in babban abu ne, babban abu, abun amfani kamar jaka ko waya ko wani abu, wannan za ka yi sanarwa ka aje shi, sanarwa kuma mai ma'ana, ba wadda za ta sa wani wanda bai da gaskiya ya gane ba, ya zo ya ce nashi ne. Mun gane? To haka ma in mutum ne ka yi tsintuwa, kamar yadda muka ji tsinta yadda ake na jirajirai, ka yi tsintuwar jinjirin yaro, an jefar da shi saboda an yi abin kunyar duniya, sauran na lahira suka jefar da shi. Wannan hukunci in kana so, in ka ɗauko kana iya kai tarbiyyar shi, ka aje shi wurinka. Shi ba ya da laifi, uwayen su suke da laifi, su da suka haife shi. Kana iya kai tarbiyyar shi, ka sa shi karatu, ka sa shi menene har ya girma. Wurin samai suna, malamai sun ce kamar Bin Baz. Bin Baz ya ce kana iya samai Abdallah Abdallah, shi Abdallah Abdallah, shi kenan. Bawan Allah ɗan bawan Allah, shi ne Abdallah Abdallah, shi Abdallah bawan uban kuma Abdallah, shi kenan. Ko ka sami shi Abdallah Abdulrahman ko Abdallah Abdulkarim, haka Bin Baz ya ce. A sanar a yi mai suna haka sai ka riƙe. In ko ba ka iya, sai ka kai ma authority concern, ka kai ma hukuma wadda abu ya shafa. Ka iya ka kai shi wurin 'yan sanda, ko ka kai shi asibiti, ko ka kai shi wani wuri gidan sarki haka. Daga can shi sarki ya san yadda za a yi, ya san inda za a kai shi. Saboda haka sai ya ɗauka ko ya ba da umarnin cewa a je a kai ma kaza. Mun gane? A jiha wadda abin ya shafa, shi kenan an huta. Kai kuma ka samu lada, kai da ka ɗauke shi ka ci cirai bai mutu ba. Wannan shine hukuncin jinjirin da aka yi tsintuwa. To wannan duka abin tsintuwa da sanarwar da ake yi, kuwa mun ce sanarwar za a yi kusa ga inda ake zaton abin da kuma kasunne haka, da makarantun ne, da tashoshi inda ake zaton abun nan za a yi sanarwa. To amma yanzu alhamdulillah, tunda muna da rediyo, muna da talabijin, muna da media, to sanarwar mu bayar da ita a media da rediyo ta fi sauri saurin gaske, da kuma kusan masallatai da muke zaton akwai ko abun ya fada, sai mu ba da sanarwa. In Allah ya sa an kawo wurin kuma sai a ba mu. Mun gane ko? To wannan shine. To duka wannan bayanan da ni muku, na yi muku ne a ƙarƙashin wani hadisi. Hadisin kuma na Imam Bukhari ne, hadisi ne ingantacce a cikin Bukhari. Hadisi guda ɗaya ne kawai za mu karanta a wannan lecture, shine hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani. Zaid bin Khalid al-Juhani, wanda Bukhari da Muslim da ahli sunan duk sun ruwaito, amma dai mun tsaya ga ruwayar Bukhari kawai. Zaid yana cewa anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil luqata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye shi anil luqata, daga tsintuwa. Menene hukuncin luqata, hukuncin tsintuwa? Idan mutum ya yi tsintuwar abu, menene hukuncinsa? Qala arif hasana. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ka sanar shekara ɗaya, ka yi kuwa, ka yi shela a sanar har shekara ɗaya. Mun ba ku bayani yadda ake sanarwa ko? Mun ce za a sanar bibi biyu a watan farko, sannan kowane wata kwana ɗaya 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 at least a cikin kowane wata har zuwa shekara ɗaya. Haka ake son a yi sanarwa har zuwa shekara ɗaya. Sannan kuma ana sanarwa wuraren da ake zato kamar masallatai da gasunne, kasuwa da sauran irin waɗannan wurare ɗin nan ake sa ran mai su ko inda abun ya shafa, inda aka yi tsinto abun, inda abun ya faɗi.
Domin wani bai san ma ina abun ya faɗi ba, amma zai bi hanya sai ya ce bari in bi ta inda ni biyo. To kaga wannan wurare, in akwai wurare na duka aka yi sanarwa, insha Allah za a ji. Amma yanzu hanya mafi kusa ita ce hanyar media da rediyo da talabijin, kamar yadda muka faɗa, ta fi kai saƙo nan take nan take. To shi wannan mutum, an ce wani mutum ya zo. Ibn Hajar ya yi iya ƙoƙarin ya gano muna wane ne mutum, amma dai a ƙarshe dai ya gano shi. Da wasu malamai sun ce Bilal ne, amma kuma ba Bilal ba ne. Wasu kuma suka ce Khalid al-Juhani ɗin kansa shine, amma kuma siyaƙi bai nuna shi ne. Amma dai Ibn Hajar ya gano mutumin nan da ya tambaya ɗan uwan Khalid al-Juhani ne. Khalid al-Juhani to ɗan uwansa ne, kamar yadda ruwa Ibn Sakan da Al-Humaidi da Tabarani suka fitar da ruwaya cewa a wannan Uqbat ibn Suwaid al-Juhani shine yayi tambaya din. So kaga wannan sa'a ne, dan uwansa ne shine yayi tambaya a bisa sha'anin tsintuwa, wadda ta ba mu fa'idar da muke karanta wa 'yan uwa domin su san abin da addininsu ya ce game da sha'anin tsintuwa. To ya gaya masa cewa ya sanar shekara ɗaya, sun ma'arif waka'aha wa ifasaha, sannan ka sanar da wuka'aha, abin rufinta, abin da ake rufewa kamar ko zare ne ko giya ne ko wani abu, maɗaurinta ka sanar, wa ifasaha, sanan jikar wadda aka ɗaure abun, yadda jikar take, ko ta fata ce ko ta menene, to ka sanar. To wannan dai abubuwa ne na da, ko nan mun san da ana wa mutane wani abu kamar aljihu yana da abin ɗaurewa, ko kyalle ne kamar aljihu amma ga hannu yake. Mutan da sai a yi wani ɗan aljihu amma abun ga hannu yake, sai a sa abun a ɗaure shi, a sa zare, ɗaure yake da zarensa, amma sai a sa zare a ɗaure kuma sai su sa aljihu. To wannan da ke ji muna magana ma kuma shekara 1400 baya. To saboda haka yanzu abin da za mu fassara wannan, za mu ce ka sanar da jaka ɗin, ya danganci jakar traveling bag ce ko school bag ce, jakkuna kowane iri ne, ka sanar da jakar gwargwado, jaka iri kaza ko launi kaza ko kaza kaza madaidaiciya. Haka za ka ba da bayanin wannan jakankuna ɗin, sawan wadda ake ratayawa ko wadda ake ɗauka, ko kuma irin wannan ƙaramin alabin nan, ɗan alabin nan mai sunan shi, wallet, yawwa, ko irin sa ne, sai ka sanar da cewa gashi, ka sanar da shi irin waɗannan abubuwa ne. To kaga ta nan za a fahimci shi wanda adda abin zai fahimci abun sosai yadda ya kamata, kuma zai gane insha Allah. To waɗannan jikankuna a sanar da su gwargwadon yadda za a gane, haka ake so. Sun mastanfik biha, sannan ka je in ka sanar ya kai shekara ɗaya, to babu damu ka yi amfani da ita, amma idan mai ita ya zo za a biya fa, za a biya. Kun gane abin da ake nufi? Kada kuma wani ya koma tambaya akan tsintuwa, na yi tsintuwa, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. In shekara ta yi, to shi kenan ka iya kai amfani da abu. Amma duk lokacin da mutumin ya faɗo fa za ka biya, in ma sarka ka yi da ita kuma za ka biya. Amma in ya ce tunda an yi sarka, alhamdulillah, ni ma na gode, na gode, ni ma na gode tunda an yi min sarka, to kaga alhamdulillah. Fa in ja'a rabbuha fa addiha ilayhi, idan mai ita ya zo to a bayar da ita zuwa gare shi. Idan mai ita ya zo to da Allah a bashi kayan shi. Wannan amana ce a wuyan mu musulmi, mutum ya san matsayinsa, ba samun kayan mutane kawai da ya samu ya ɓoye bai magana ya je kawai ya yi amfani da shi ko ya je ya sayar, kamar yadda ake a harkar wayoyi. Wai mutum ya san cewa ita waya yanzu ba ta ɓacewa in dai akwai sim ciki, ba ta ɓacewa, sai dai a ɓatar da ita, mutum ya ɗauke ta zulman wa udwana, saboda zalunci kawai, sai ya ɗebe sim ya rufe, ya ɗebe sim, kaga ba yadda za a samu access a kansa in ba an je an yi wannan abin ba. Ne sunan shi? Tracking. An je an yi tracking, in ba haka ba a ganewa. Kawai sai ya jefar da sim, shi ya samu, ba batun sanarwa, ba komi da komi. To mutum ya san yana cin abubuwa ne ta hanyar zalunci. Waɗannan abubuwa sanarwa ake yi.
In ka bar ta buɗe ko baka yi sanarwa ba, shi zai bugo da kansa, kuma wani mai kiransa zai bugo, da ka ɗauka sai ce wani a ba shi ba ne. Kuma ana samun masu amana gaskiya a yanzu ma, mata da maza. Wani da ya buga sai ce ai ba shi ba ne, wane ne? Sai ce wallahi waye mai ita ya jefar da ita ne, ko wayar ta ɓata. In ka san mai, kuma ya faɗa mai ce in ka san mai ita da Allah ka kira shi, ina wuri kaza, ina wuri kaza. To wannan shine mai imani, kuma shine mutum na gaske mai gaskiya, kuma shine mai bi tsarin addinin musulunci. Amma mai ɓoye kayan mutane don ya ji, to mi waya za ta yi maka malam? Me za ta yi maka wayar 10,000, 20,000, 30,000? Ka ɓata addininka da rayuwarka a addinance, ka ci kuma biya za ka yi tunda bai yafe ba. Yana jin baƙin cikin abun nan, kuma koyo shi sai ya mummunan addu'a. Sai kaga bibi kenan. Saboda haka mu riƙe amanan mutane. Ba hanyar da waya za ta ɓace, balle ka je ka saci waya. Ai wannan ka abun yayi muni. A za ka yi da haƙƙin bayu, kai ba ka je ka sayi, kai kana so a yi maka sata, ka je ka ɗauki kayan wani. Sannan ga yadda layi yake da girma, wani ba ma waye yake ji ba, layin wayar, layin wayar yake ji. Ba da jima abu ne ce an shiga gidansa an yaye waya duka, an kwashe wayoyi. Amma su masu sata su kuma suna da ɗan ma'ana, sai suka cire duk layukan, sai suka aje mai nan bakin kowa suka tafi. To kaga su sun ɗan yi dama dama, ko ba haka ba? Dan wani ya hison layin bisa ga ma wayar. To kaga su sun ɗan yi dama dama, ba wai sun yi mai kyau, sun ɗan yi dama dama, tunda haƙƙin wani suka tafi da shi, sata suka yi. Dama sun bar mai layinsa, saboda layi yana da cin rai ƙwarai da gaske, fiye da yadda waya take da cin rai. Layi yana da cin rai sosai. Mun gane ko? To wannan shine fa in jaa rabbuha fa addiha ilai, kamar suwa ka bashi abin shi. Qalu ya rasulullah fadalatul ghanam. Qala khuzha fa inna ma hiya laka aw li akhika aw li dhi'bin. To sai ya tambaya, kun san mun ce muku abun tsintuwa komai kai tsintuwa, ko da dabba ce, ko dabba kai tsintuwa. To mutum ne sai ya tsintuwar dabbobi a jeji, amma ba a gari ba. A gari ba a tsintuwa ya jama'a, sai irin waɗannan kayayyaki. Amma dabba ba a tsintuwar dabba gari ko kusa da gari, kayan mutane ne. Dajin kusa ga gari da cikin gari duk wannan dabbobi na mutane ne. So kada ka je ka ɗauki kayan mutane ka ce kayan tsintuwa, kiwo suke fita su dawo. To amma in can ƙungurmin daji ne, can can cikin dajin Allah da Annabi, ka gane ta ba kowa ba samatan mutum, ga alama ɓata suka yi, kuma sun bi daji ba san inda suka yi ba, to wannan babu damuwa ka kama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya laka aw li akhika aw li dhi'bi. In kana so ka ɗauka, in baka ɗauka ba wani zai zo ya ɗauka. In wani bai zo ba kai baka ɗauka ba, wani bai zo ba, to kurar daji za ta kama ta canye. To ka ji hukuncin dabbobi. So hukuncin dabbobin da suke ƙungurmin daji can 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 dajin Allah da Annabi, wannan hukuncin su in kaga dabbobi kana iya ka ɗauka, in ma baka ɗauka ba shi wani in ya zo zai ɗauka. Wato ka bar rabonka da Allah ya baka, wani mai rabo sai ya zo ya ɗauka. In kuma duk kun iya, kai baka ɗauka ba wani bai ɗauka ba, to lalle yau da gobe kura za ta zo ta kama ta canye ta, ta lalata ta. Da ita wannan an ba da dama. Mun gane dabbobin batattun dabbobi na ƙungurmin daji ko an ba da dama, ya halatta zuwa ɗauke su. In ka ɗauka kana iya zuwa ka yi kiwon abinka ko ka sayar ko ka yi duk abin da kake yi, saboda dajin Allah da Annabi ka samo su. Duka kowane daji na Allah da Annabi ne. Amma an gane irin abin da muke hausar da muke nufi ne ko? To shine wannan. Hiya laka aw li akhika aw li dhi'bin. Qala ya rasulullah, sai ce ya manzon Allah, fadalatul ibil. Tambaya na uku kenan. Tambaya na farko kayayyaki, tambaya na biyu ƙananan dabbobi irin wanda kura yake iya ci. Tambaya na uku yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayar dalatul ibil. To raƙuma soko, raƙuma ne suka zo suka ɓace, to su ana kama su ya rasulullah? Ina iya yin ɗauka in ga raƙumi a jeji yana yawon sa'insa, zan kama shi ma ɓata ne? فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى حمرت وجنتاه Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai sai ya fushi, saboda mai tambaya yayi tambayar damuwa sosai. Annabi bai ji daɗin tambayar ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai fuskarsa ta yi jajir, idonsa suka yi jajir. Aw ahmarra wajhu, ko kuma fuskarsa ta yi jajir. Sun maƙala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa, malaka walaha ma'aha hiza'uha wa siqa'uha hatta yalqaha rabbuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya dame ka? Me ya dame ka? Me ya dame ka da ita? Kayan mutane, wadda take tana tafi da kayan abincinta a cikin cikinta da kayan ruwanta, sannan kuma ita takalmin kofatonta yana iya hawan ko'ina, yana iya tafiya ko'ina. Me ya damuwarka da kayan mutane? Da saboda haka sai ya kama kansa. Wato ma'ana shi raƙumi ba a ɗaukar shi, ko ka ga raƙumi a daji, daji mai nisan gaske, ƙungurmin daji, ka bar shi. Raƙumi an ce yana iya sati ɗai yana yawon kiwo kuma bai da damuwa, kuma yana iya sati ɗaya ko bai sha ruwa ba, bai ci abinci, bai da damuwa. To kaga ba ɓatacce ba ne shi. Sannan wannan takalmin da Allah ya mishi, ƙafar da Allah ya mishi, ko ina tana iya takawa, babu matsala. To me ya damuwa ka da shi? Yana da ƙafafun tafiya wanda suka dace da rere da ƙasa da duwatsu da fako, komi shi yana iya tafiya a kansa. To me damuwarka? Sannan shi ga al'adarsa yana jima bai ci abinci ba, kuma yana jima yana kiwo, kuma jejin mai nisa shine wurin kiwonsa. To me damuwarka da raƙumi? Mun gane? Saboda haka raƙumi shi ba za a taɓa shi ba. Duk inda ka ga raƙumi ba za a taɓa ba. To wannan a jeji kenan. Yanzu misali irin kayan tsintuwa da ake samu a bayan gari saboda ɓata, bayan gari wanda bai da nisa, to su wannan gari ake kawowa a yi sanarwa, ba a ɗauka ake yi ba. Kamar gonan mutum sun shiga sun yi ɓanna, ko kuma kullum yana ganin su gonarsu, gonar shi ƙila sun rasa inda za su je, ko sun yi kiwo dai nan suka kwana, ko kuma cikin gari ko sun yi kiwo wani hili suka zama, kuma an sha ganin su wurin kuma ba a san gidansu ba. Wannan mutum ba zai yi amfani da su ba. In ma zai yi wani abu, to zai ɗauka sai ya sanar da hukuma, sai ya sanar da mi hukuma, sai ya kai ma hukuma. Misali ya kai mai gari, ko ya kai ma sarki, ko ya kai wurin alƙali. Akan aje kuma akan yi sanarwa. Idan aka kai mai su ya zo, dama ƙa'idar shari'a musulunci tana da provision, Islamic law yana da provision na cewa shi wanda aka wa ajiyar hai aka gani aka gane, to shi zai biya kuɗin kiwo da kuɗin wahalar masu kamowa da sauransu, zai biya. Kuma ana yin haka har yanzu, ana kai kotuna, kuma kotuna suna ajewa gwargwado, kuma in mai shi ya zo ana bashi. In an kashe wani abu za a ce an kashe kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma zai ɗebe sai ya ba su. Har yanzu akwai wannan amana ɗin har yanzu, sai dai in yayi nisa ne yanzu masu kiwo ba su iya kiwo. To kaga nan ne wani abu yake shiga, kuma akan iya sai suwa kuɗin sai a ajiye ko kuma a ranta. Kuma har yanzu aka ranta, kuma in mai su ya zo ana biya. Saboda haka har yanzu akwai sauran amana har yanzu. To haka ake irin waɗannan, mutum kawai zai kai wanda ka kama don sun yi maɓanna, ko wanda ka gansu wurinka baka dai san mai su ba, kana zaton dai ba mai su, sun ɓata ne amma a gari. To wannan a kai su gidan mai gari ko mai anguwa ko sarkin gari, ko kuma a je kotu. Su ma masu garin aka ba su, mafi yawan su kotu suke kai, suna zuwa su kai su don a yi cigiyar mutane, kuma su kan suna ajewa su yi cigiyar masu su, in sun zo kuma sai a ba su iyaka ɗan alhakin da aka kashe ko aka yi kiwo shine ake tambayar su. To wannan shari'a ta halatta, halal ne, domin aiki aka yi maka, aka fake ma dabbaka, sannan kuma aka ci gaba da ciyarwa. To kaga wannan ba illa ba ne a karɓi me, a karɓi kuɗin ciyarwa da duk aka yi maka, wannan ba illa ba ne, ba illa ba ne. To wannan shine. To kusan dai ina jin duk abin da ya kamata mu faɗa daga abin da ya shafi tsintuwa dai kusan mun faɗe shi. Mun faɗi tsintuwar mutum yadda ake da tsintuwar kaya da tsintuwar dabbobi da ko menene. Mun gane ko?
Kuma mun gaya muku tsintuwa ma tun tun tuntuni aka fara tsintuwa. Domin kaga 'yan uwan Annabi Yusuf, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗi, jefar da shi suka yi, suka jefar da shi fi ghayabatil jub. Wato su yi shawara yaya za su yi, ko su kashe ko su yi menene. Kawai dan uwansu babba sai ya ce musu la taqtulu Yusuf fa alquhu fi ghayabatil jub yaltaqithu ba'd as-sayyara in kuntum fa'ilin. Ku je ku jefa shi, kada ku kashe, kada a kashe, kada a kashe. To ba zai kasu ba, ba zai kasu ba, saboda akwai wani hukunci da Ubangiji ya tsara zai bashi, zai bashi annabci kuma zai bashi mulkin ƙasar Misra. Saboda haka ba zai kasu ba. Allah ya amfani da wancan ɗan uwan ya ce kada a kashe, kuma aka bi shawarar tasa. Kamar yadda Ubangiji ya amfani da Asiya a wurin Annabi Musa ya ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Kuma haka aka tsaya nan, ta ce kada a kashe, kuma Fir'auna bai kashe ba, sai ya bashi. To haka ne Musa ba su iya kashe shi ba. Kawai abin da ƴan uwa suka yi saboda baƙin ciki da hassada da sharri, kawai suka je suka jefar da shi a cikin wata rijiya. Kuma sai ga sayyara matafa sun zo sun gan shi kuma sun ɗauke shi kuma sun tafi da shi. A wasu kuwa suka ga ya ishe su, sai suka je suka sayar da shi bi samanin bakhsin darahim ma'aduda wa kanu fihi min az-zahidin. Yan kuɗi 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 na me za a ce, na wulaƙanci ko na tasko, kawai dai su a dai ba su ko nawa ne, gashi gashi gashi, a ba su ko nawa ne. Allah ya tarbiyantar da shi, ya tada shi, ya yi har ya zama annabi kuma ya zama a sarki ko shugaba a ƙasar Misra. To wannan shi ne. Ya akwai wasu tambayoyi da yake lokaci ya yi sai a yi. Alaikum salam.
Duka mutum ya yi tsintuwar ₦20 da ke ba ya kwanta nan ya hukunci.
Wani ya tambaya ce yanzu kamar mutum ne ya tsintuwar kuɗi kamar ₦20, kawai sai ya ga ya wadatu shi ba ya da amu, shi kenan ya tafi shi mana, sai ya ba su, ba ya da wani hukunci, ba ya da wani hukunci, sai ya tafi shi kawai.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, ni wata rana na hito ina tafiya misalin ƙarfe 1 na dare.
Eh.
Lokacin nan ba gyara hanyar kan ba.
Eh.
Sai na tsinto shinkafa.
Eh, ba mu tambayar dai kawai.
Eh, ni tsinto tuliyar shinkafa.
Eh.
Da tsinto tuliyar shinkafa ni ba.
Eh.
Amma uban sai ya zan yana da wata igiya haka da.
Eh, ta shaida.
Awo, sai na taho ne ta bincike ban samu
Eh.
mai shinkafa.
Eh.
Kuma ni wannan lokaci ina da buƙatar shinkafa.
Eh.
Sai na yi amfani da ita.
Eh.
Ni da shi wannan da mun tallabe shinkafa mun kai.
Eh.
Amma duk da mun ka wuce ina sai shinkafa ta kai ciki. Sai muka tallabe shinkafa mun ka sa.
Okay. Eh. To kamin ka yi amfani, wani ya tambaya ya ce wani lokaci a hanyar Kamba sun yi tsintuwar buhu ɗaurarre haka, amma buhun kuma yana da alamat irin ta masu sayan abu ko 'yan kasuwa dai haka.
Kaji.
To buhun kuma ya faɗi ya ɗan zube. To kuma kace baka yi sanarwa ba.
A'a, na yi ta bincike.
Ok, ya yi ta bincike, ya yi ta bincike bai samu ba. Sabon da ya rage dai sai suka yi amfani da shi da shi da wanda ya tallaba suka saka shi cikin mota aka ɗauko musu. To ya hukunci? To in kun yi sanarwa ta kai shekara misali, domin akwai abin da ba sai ya kai shekara ba, abin da baya da yawa, kai naka ya kai buhun toliya kace. To kaga buhun toliya babba ne, ya wuce dirhami 10.
Ya ma mutum shi sanarwar da mun kai ya ta sati. Wata ma kai sati ba.
Sati guda. A to gaskiya duk lokacin da ya zo za ku biya, ba ku yi sanarwa ta shari'a ba. Sati guda sai kuka canye? A'a, ba ku yi sanarwa ta shari'a ba. Ai mai mota ma ya kamata ku tambaye shi. Ya kamata a tambaye shi. Duk abin da yake dai bai da darajar da yake babba, to shi sati ɗaya sati biyu in an yi babu komai, amma abu mai daraja mai kima to wannan sai ya kai shekara ɗaya. Saboda haka duk lokacin da kuka ji mai ita za ku biya gaskiya, ko kuma ku yi mai sarka da ita, ko kuma yanzu a ci gaba da yi mai sarka gwargwado, ana sarka ana sarka, kaga sai a fita ya samu lada, kai kuma ka fita daga haƙƙin wani, shi ya kamata.
Na'am. Alaikum assalam. Ga wani can yana sallama. Kace me? Alaikum assalam.
Kamar kai da ka aiki da mota ko ya tuƙi haka.
Eh.
Ka ɗauki irin fasinjojin haka na sama hanya bakin tasha.
Eh.
Bayan ka sauke su, sai ka so yi mantuwa cikin mota.
Eh.
Kuma bisa hanyar da kake kai ya da ko da wani Allah ya sa.
Eh. Wani ya tambaya ya ce mutum yana hayan mota sai ya ɗauki fasinja, amma sai suka fita daga mota ɗin, sai suka yi mantuwa wani abu cikin mota, da kuma shi bai san inda suke ba. To wannan yana da sauƙi ai, sai a kai ma 'yan union. Wacce tasha ka ɗauko su?
Ba tasha ba, sama hanya da sama hanya.
Ok, bisa hanya ɗaya ka ɗauke su, kuma bisa hanya, amma ina na ka ɗauke su? Ai ana zaton garuruwan wurin da ka ɗauke su nan suka fito. Kaga garuruwan nan, nan za ka ɗan bincika. Da Allah na ɗauki mutane a ƙauyen nan, ko wurin mai gari ka je, ko wani ya jefar da wani abu, domin na ga kaya cikin mota, da kuma mutanen da na ɗauka wannan hanyar, wannan kusan wannan garin su ne suka jefar da shi. Don mutanen kowane gari za a gan sun zo bakin titin wurin nan sun yi tsaye wurin. To kaga nasu yana da sauƙi. Kawai abin da za ka yi, ka yi volunteer, ka isa garin kawai da Allah ka sanar ka ba su kayansu. An ce ga sai a ba su kayansu. Saboda kaya shiga rai gare su. Shiga rai gare su. Sannan mutane suna da yawan yawan Allah ya isa, Allah ya isa, ban yafe ba, ai ya sani. Ka gane? So kaga ba kyau. Na'am.
Malam ce wata rana sai a ɗauki wa 500 ko 200 a masallaci.
Eh.
Sai a ce kwashi don Allah idan wani na guda a bashi.
Eh.
Ko ba a kuma a siyar.
Eh, wani ya tambaya ce kamar kusan masallaci wani lokaci akan ɗan canji 500 ko ₦1,000, da kuma a sanar ba a ji mai shi ba, to sai a sai man masallaci da shi. Ko ya halatta? Ta ai mai sarka da shi, shi yana da bambanci da na mai mota. Dan na mai mota kaga su mantuwa ne, mantuwa ne kawai suka yi, ba tsintuwa ba ne yayi. Mantuwa ake kiransa, mantuwa daban, tsintuwa daban. Na manta kaza, to tunda har ka san ni ka ɗauko nan manta, ai ba ka cewa ka yi tsintuwa. Mana dai manta, kai kuma ka kayan da nin manta, kai ma haka zaka ce, kai wani yayi mantuwa, haka zaka ba da, ba na yi tsintuwa ba yayi tsintuwa, mantuwa. Amma naka na tsintuwar in dai an yi mai sarka da su shikenan, in ya zo ya nema kuma sai a bashi. Na'am. Haza.
Dangane da cike da aka ce a yi irin zuwa wajen gari haka ko kuma cikin riga kuma aka ce.
Eh. Eh. Eh.
To yana ka misali yanzu irin gare ka kayan zuwa haka abin da kai sanarwa za ka ga
Eh. Ina wani gefe ne ka yi tsintuwa misali, nan wuraren za ka ɗan sanarwa. Eh, ta ai kila akwai masu shaguna wuri.
masallaci haka sai ka kebura haka.
Eh. Eh, to wannan ma mai sauƙi ne in hanyar masallaci ne da asuba. Su masu tafiya masallacin nan su za a ɗan bincika. Ko wani ya jefar da wani abu da asuba ko da azahar ko da la'asar ko da wace sallah ce. Tunda hanyar su ce. Kaga sai me?
Idan suna tafiya ya ciki a cikin
Eh, ko waje dai haka. Ai ba dole sai ka yi cikin masallaci ba. Ko waje aka fita da sallah wajen masallaci, da Allah wani bai bar wani abu ba, bai jefar da wani abu ba, shikenan. Cikin masallaci ba a shigiya. Duk da yake hadisan suna da zuwa da dawowa tsakaninsu. Ko a wajen masallaci, shi ana sanarwa a wajen masallaci sai ka sanar.
Malam, ba da cigiya ba yi muku an ga abin sun ana cewa an yi sun abu kaza wanda ya sanar ya bace.
Shi dai inshadu dalla shine cigiya. Kuma shi ma kansa in ka ce ga wani abu ya ɓace, ai cigiya mai shi kake, dukansu kamar ɗaya ne. Saboda haka in ka yi a waje dai zai fi. Zai fi. Ba walle biyu an yi ta masallaci sai ka ce jama'a wai jefar da kaza, shikenan. Cikin masallaci aka ce ba a yi. Kuma na ce ma abun yana da zuwa da dawowa. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.